Wannan rahoton ya yi tattaki ne zuwa wasu daga cikin wuraren da al'ummomin Najeriya da Nijar ke gudanar da al'amuran rayuwarsu. Tabbas akwai zumunci mai ƙarfi a tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu da suka fito daga ƙasashe daban-daban. Shin wace irin alaƙa ce a tsakanin waɗannan jama'a, kuma yaushe ne alaƙar ta soma? Farfesa Sani Abubakar Ligga, wazirin Katsina na biyar, a wani ɓangare na wata fira da muka yi da shi a can baya ya taɓa cewa.
Tun zamani shekaru ɗaruruwa kamin Bature ya zo, an yi ƙasar Kanem Borno, an yi ta Sokoto, kuma duk Nijar rabin ta Kanem Borno ce kuma rabin ta Sokoto ne. Kuma waɗannan jihohi da na lissafa ma akwai 'yan'uwantaka, akwai auratayya, akwai cinikayya, akwai abubuwa na shekaru ɗaruruwa ko dubbai ma tsakani.
Su ma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar sun bayyana yadda alaƙar take a tsakanin Hausawan ƙasashen.
Alaƙar da ke tsakanin mutanen Najeriya da Nijar, musamman ma mu da ke nan bakin iyaka, gaskiya alaƙa ce mai ƙarfi.
Talakan Najeriya talakan Nijar da ɗaya ne. Mu je mu hudun mu cikin lumana, su shigo su hudun cikin lumana.
Ni har arme na Najeriya ina da ɗa shekara shi 13 cikin Najeriya, nan Katsina, yankin Katsina nan Dutse. Nan na fara arman farin na armin mijina yana nan ma'aikacin lafiya ne.
To sai dai duk da wannan daɗaɗɗar alaƙa mai ɗimbin tarihi da ta haɗa da addini, da al'adu, auratayya da kuma kasuwanci, sha'anin rashin fahimtar juna da a yanzu haka yake faruwa a tsakanin mahukuntan ƙasashen Najeriya da Nijar na neman kunna wutar rikicin yaƙin baka da ƙyamatar juna a tsakanin Hausawan waɗannan ƙasashe.
Amma sakamakon yanzu da wasu ɗaiɗaiku daga cikin mutanen Nijar da mutanen Najeriya ke neman raba alaƙai.
Yanda ake ganin Najeriya tana da wani abun da Nijar ke karuwa da shi, haka Najeriya ma tana da abun da Nijar take karuwa da shi cikin shi.
Kawai zai dinga amfani da dama randumali yana nuna ma cewa ma kai ba ɗan uwan shi ba ne ba. Sakamakon wannan hatsaniya ta manyan mu da manyan su, su kawai sun ɗauke ta kamar gaban ma ta zama tsakanin talakawa da talakawa.
Masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum na ganin wannan a matsayin wata hanya da za ta lalata duk wani zumunci da harkokin tattalin arzikin yankunan guda biyu.
Yare iri ɗaya suke yi,
Comrade Jamilu Charanci shine shugaban ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa wato CNG.
Sau da yau akwai mutumin da aka haife shi zaka sami shekarar shi 60, wani shekarar shi 50, wani shekarar shi 40, wani shekarar shi 30, za ga ko baban shi ko baban shi dan Nijar ne ko baban shi ko baban shi dan Najeriya ce. Saboda haka idan ka zage shi automatically abin da zaka kamata ka kalla ka zage ko kakanninka ka zaga ko iyayenka ka zaga. Haka idan dan Najeriya zagi dan Nijar ya zagi ko kakannin shi ko iyayen shi, haka idan dan Nijar ya zagi dan Najeriya ya zagi ko kakannin shi ko iyayen shi. Kuma tarihi ya gwada cewa su kansu a gwamnatance akwai kyakkyawa alaka tsakanin gwamnatin Najeriya duk sanda ta zo da kuma gwamnatin Nijar duk sanda ta zo.
Su ma kansu mazauna yankunan sun bayyana cewa wannan saɓani idan ba a yi wa tufkar hanci ba za a kai ga inda ba a so.
Tana iya yiwuwa wani kana ma iya haɗuwa da shi, ka yi haɗa baki da shi, sai ta kasance idan aka yi tariyar baya aka je wani wuri kuka zauna, sai ta iya kasancewa ɗan uwanka ma ne.
A saboda Allah wannan matsala ce babba wadda mu da muke zuwa muna kasuwanci, a ƙarshe dai kasuwanci na yankewa.
Sai an kai inda ba a so, saboda abun ba za yin daɗi ba.
To me ya kamata kenan waɗannan al'ummomi su yi don kaucewa faɗawa abin da ka iya haifar da matsala da ba a fatan a same ta?
Ya kamata al'umma su yi sustaining wannan alaƙai, su ƙara promoting nata, kuma su tabbatar da cewa tsakanin Najeriya da Nijar wato uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Mu dai musulmi ne, mun yarda mu musulmi ne, kuma mun yarda muna da hulɗa guda da Nijar da Nijeriya. Kenan magana ce ta muto su ma'ikwanta mu bar su su yi siyasar su. Mu kuma harkar kasuwancin mu, mu harkar mu, mu hulɗoɗin mu.
Kuma su ma talakawan su fahimci cewa wannan haɗan na manya ne, ba na talaka ba Najeriya ba ne da talaka Nijar.
Nan kasuwar Dankama ce da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya, kuma mutanen Nijar na shigowa cin kasuwar. A nan kaɗai idan aka ce mutum ya ware mutanen Najeriya da na Nijar, an sara masa gagarumin aiki. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.